Wallahi duk ɗan ta'addan da ya saka ƙafar shi a Nijar, to ya tabbatar da ya sa ƙafar shi a lahira ne. Duk ɗan ta'addan da ya gudu daga Najeriya ya je Nijar ya saka ƙafar shi, ko kuma ya saka ƙafar shi a Nijar da niyya ko da zumman cewan zai yi mafaka a wajen ya fara lalata musu ƙasa, to wallahi ya tabbatar da kamar ya ɗauki shimfiɗa ne ya je ya haƙa kabarin shi ya kwanta a ciki. Domin sojojin Nijar ba lusaran sojoji ba ne, sojojin Nijar ba a siyasantar da su, sojojin Nijar kishin ƙasa suka sani, sojojin Nijar kare ƙasa suka sani. Sojojin Nijar ba sojoji ba ne waɗanda za su yi sulhu da 'yan ta'adda. Babu sulhu, babu ɗan ta'adda a Nijar. Babu sulhu da ɗan ta'adda a Nijar. Kun ga dai yacce suka kama Ali Kacalla, wanda sojojin Najeriya sun daɗe suna neman shi ruwa a jallo, har kyautar maƙudan kuɗaɗe aka saka na naira miliyan 5 ga duk wanda ya nuna inda Kacalla yake, ko kuma ya kawo gawar Kacalla, ko kuma ya kawo Kacalla da rai ko a mace. Amma Kacalla yana yin gudun hijira zuwa jamhuriyar Nijar, Nijar suka kama shi, kuma suka nuna shi, suka sanarwa da duniya sun kama Kacalla. A jiya kuma dai kun ga yacca sojojin na Nijar suka kama waɗansu 'yan bindiga, manya-manyan kwamandojin Bello Turji, daga cikinsu har da Ɓaleri, wanda shi ma sojojin Najeriya sun shafe shekara da shekaru suna neman Ɓaleri. Yanzu haka dai sojojin Nijar sun kama Ɓaleri da shi da waɗannan kwamandojin Bello Turji guda 40, kuma sun nuna su a duniya ba ƙarya suke ba kuma ba da wasa suke yi ba. Yanzu haka an tasa ƙeyarsu zuwa babban birnin Yamai domin a faɗaɗa bincike a ga banda su, su wane ne kuma suke da wasu sansanoni a cikin Nijar. Daga nan kuma za a ci gaba da farauta, za kuma a nuna wa duniya, sannan kuma za a je a kai su gaban alƙali, alƙali ya yanke musu hukunci. Kun san dai halin Nijar. Nijar ba ƙasa ba ce da wani zai saka babbar riga ya saka hula ya je ya ce a ba shi belinsu. Nijar babu beli. Don haka muna kira ga sojojin CNSP da a kama waɗannan 'yan ta'adda da aka kama a Nijar, a yanka su, a yi farfesunsu, a zuba maganin ɓera a ciki, a kawo wa 'yan uwansu su ci ko su cinye ko a harbe su. Kar a yi musu wani sassauci. Babu sassauci ga mutumin da ya yi wa yara ƙanana fyaɗe. Babu sassauci ga mutumin da ya mai da ƙananun yara marayu. Babu sassauci ga mutumin da ya mayar da mata zawarawa. Babu sassauci ga mutumin da yake yanka mutane. Babu sassauci da mutumin da ba shi da aiki sai kisa da ansar kuɗin fansa. Don haka kar ku sassauta musu, ku kashe su. Zuwa suka yi, aiko su aka yi, kwangilarsu aka ɗauka aka kawo su Nijar domin su rinƙa kashewa suna sacewa, domin a shafa ma gwamnatin CNSP baƙin fenti, domin a nuna gwamnatin CNSP ta gaza a ɓangaren tsaro, domin a nuna gwamnatin CNSP ba za ta iya ba a harkar tsaro. Don haka ku kashe su, kar ku wani jinkirta ko wani kai su kotu ko kuma ɓata lokaci a kansu. Ba su da wani amfani, ba su da imani, ba su da amfani, ku kashe su kawai shine abin da ya dace. Muna kira ga gwamnatin CNSP da kada ku sassauta wa waɗannan mutane domin ba su da imani, ba su san imani ba, su ma in sun kama kashewa suke yi, in sun kama kashewa suke yi, ba su da imani, ku kashe su kawai ku wuce wajen. Kuma duk ɗan ta'addan da ya saka ƙafa a cikin Nijar, ku yi gargaɗi, ku sanar, ku faɗa ku ce ƙofa a buɗe suke, idan ta sun haifu su ƙara shigowa. Duk ɗan ta'addan da ya shigo muku ƙasa, ku kama shi ku kashe shi kawai ku wuce wajen. Don haka muna ƙara godiya bisa wannan namijin ƙoƙari da kuke yi. Ubangiji Allah i bar zumunci, kar ku duba gurɓatattun shuwagabannin 'yan siyasar mu, mu ma in Allah ya yarda soja yana nan yana kan hanyar tahowa kuma zai anshi mulkin Najeriya. Za mu haɗa kai mu dawo da 'yan uwantaka da zumuntar mu da 'yan siyasa 'yan dimokuraɗiyya suka lalata, kuma za a yi aiki kafaɗa da kafaɗa in Allah ya yarda. Don haka muna shawartar sojojin Nijar da su ƙara himma, sannan waɗannan zaƙaƙuran sojoji na Maraɗi da suka samu nasarar kama wannan Ɓaleri, ya kamata a ƙara musu girma domin a nuna wa ragowar sojojin cewan su ma su zage dantse.
Wajen yi wa ƙasa hidima. Duk wanda ya hidimta wa ƙasa za a karrama shi, a ƙara masa girma domin na baya su yi koyi da shi. Muna roƙon gwamnatin CNSP da a ƙara ma waɗannan jami'an sojoji girma, a ƙara musu matsayi, ba don komai ba sai don na bayansu su ma su himmatu, su ƙara himma a aikinsu domin su ceci ƙasa su kuma kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka haɗa kawunanmu, amin summa amin.